Assalamu alaikum masu kallon mu da saurare, muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin Najeriya a Yau. Shirin Najeriya a Yau shiri ne da kan duba batutuwan yau da kullum da suke faruwa da kuma tattauna shirin a ɗakin gabatar da shirye-shirye tare da baƙi masana game da maudu'in da muka ɗauko za mu tattauna a kai. A cikin shirin muna baiwa baƙin da muka gayyata dama a karon fari don ji daga gare su. Daga bisani mu buɗe hanyoyin kira da kuma hanyar aikewa da saƙonni ga masu saurare don su kira su ba da tasu gudunmawar kuma yin tambayoyi kan batutuwan da muke tattauna a kai. To yau ma a shirin namu na Najeriya a Yau, ni Sadiq Nuhu nake fatan kasancewa da ku a cikin shirin. Kuma yau muna ranar Juma'a 17 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1446 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 20 ga watan Satumba shekara ta 2024 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To yau batun da za mu duba a shirin na Najeriya a Yau, ko ina illar samun motsin ƙasa a Abuja? Wannan shine batun da za mu duba, ko ina illar samun matsalar motsin ƙasa a birnin tarayya Abuja. Batun kenan. Akwai kuma bakin namu da muke zama da kasancewa tare da su, sai dai kafin isowarsu za mu karanto matashiyar shirin kamar yadda aka saba, da fatan za a dakace mu. Tumadalla, matashiyar shirin na cewa gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa ta ɗauki matakan da suka kamata da za su taimaka wajen daƙile duk wata girgizar ƙasa ko motsin ƙasa da ka iya afkuwa a birnin tarayya Abuja. Ministan kimiyya, ƙirƙire-ƙirƙire da fasaha na Najeriya, Mr. Uche Nnaji, ya ce tuni gwamnatin tarayya ta fara sanya ido da kuma nazari na motsin ƙasar da aka samu a wasu sassan birnin tarayya Abuja. Haka zalika, a cewar ministan, tuni aka kafa wani kwamitin wucin gadi da zai wayar da kan mutane game da matakan da ta ɗauka a lokaci da kuma bayan girgizar ƙasa ko motsin ƙasar da aka samu a wasu yankunan birnin tarayya Abuja. Gwamnatin ta ce za ta fara sanya ido da kuma nazarin motsin ƙasar da aka samu a wasu yankuna, musamman na Fafe da Maitama da ke nan tsakiyar birnin tarayya Abuja. Kazalika ministan na ƙirƙire-ƙirƙire da fasaha na Najeriya ya sanar da cewa nan ba da daɗewa ba gwamnati za ta aiwatar da matakan daƙile haɗurar girgizar ƙasa ko motsin ƙasa a ma Najeriya baki ɗaya. Kazalika ya ce a halin yanzu gwamnatin tana aiki tare da nazarin cikakken bayanai daga cibiyoyinta na nazarin girgizar ƙasa domin ba da shawarwari akan matakan da suka dace a ɗauka don kiyaye abubuwan da za su iya faruwa. Haka zalika babban darakta na sashen ba da agajin gaggawa na birnin tarayya Abuja, Injiniya Abdulrahman Muhammad, ya sanar da cewa an kafa wani kwamiti na nazari da bincike akan motsin ƙasar da aka samu a wasu yankunan tarayya Abuja, musamman Fafe da kuma yankin Maitama da ke tsakiyar birnin tarayya Abuja. Rahotanni na nuna cewa an samu motsin ƙasar kusan sau uku a ranar Asabar da ta gabata, abin da ya jefa mutane cikin taraddadi da tunanin abin da zai iya biyo baya. Sai dai gwamnati ta ce a kwantar da hankali, girgizar ƙasar ko motsin ƙasar da aka samu a wannan yankuna ba wani abin tada hankali ba ne. To wannan ita ce matashiyar shirin. Batun kuma ko ina illar samun matsalar motsin ƙasa a birnin tarayya Abuja. Wannan shi ne batun da muka ɗauko, kuma matashiyar shirin kun ji cewa gwamnatin tarayya ta ce tuni ta kafa wani kwamitin wucin gadi da zai yi nazari da bincike na motsi ko girgizar ƙasa da aka samu a wasu yankunan birnin tarayya Abuja, musamman yankunan Fafe da Maitama da ke tsakiyar birnin tarayya Abuja. Gwamnatin ta ce za ta ɗauki matakai na daƙile samun ko yiwuwar samun wato motsin ƙasa ko girgizar ƙasa da ake hasashen za a iya samu. Wannan ita ce matashiyar shirin. Masu sauraron mu za su iya kasancewa da mu a cikin. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Sadiq, barka da aiki.
Barka da kasancewa tare da mu.
Tare kake da mijin suka ce na Gudu Market.
To madalla Ibrahim, ina jin ka.
A Alhaji Sadiq, mun ji maudu'i. Kuma ko ina illar girgizar ƙasa
Ko motsin ƙasa.
Ko motsin ƙasa.
Eh.
A Alhaji Sadiq, illa ta riga ta faru, saboda me an riga an bari ana yin abin da ake kira ga ma'adanai ba bisa ka'ida ba. Na biyu, Alhaji Sadiq, ni ɗin nan na sha jan hankalin gwamnati. Ni na rasa abin da ya sa, Alhaji Sadiq, gwamnati ba za ta ɗau mataki akan abin da ta mai da hankalinta akan abin da duniya ta mayar. Na uku, Alhaji Sadiq, ba dole ma a samu motsin ƙasa ba, Maitama, gaba ɗaya Maitama a ce maka Alhaji Sadiq, duk gidan da ka duba sai ka samu bohol a ciki. Idan ka je Fafa, ban yi tunanin Fafa ba gaba ɗayanta akwai ruwan famfo a wajen. Duka bohola ne ake tonawa, kuma aka je aka ɗauko misali su 'yan ƙasar, mafi galibin kamfanin da suke aikin nan 'yan ƙasan China ne, wa'inda ba su san yaya ƙasar take ba, su dai kawai abin da suke so su tara kuɗinsu su kai ƙasashensu. Na uku, Alhaji Sadiq, shin meye dalilin da zai sa gwamnati ba za ta mai da hankalinta? Na sha jan hankalin gwamnati tun waccan gwamnati akan harkar haƙar ma'adanan nan. Ba wai ta tsaya tana bin dogon matakai ba. Abin da ake buƙata gwamnati ta yi buɗaɗɗiyar abin da ko tura kuke kira wasiƙa. Me wasiƙa da nake nufi shine tun da ni da kai ne muke haƙar ma'adanan nan, kuma abin da ya kai ni haƙar ma'adanan nan talauci ne, abin da ya sa ni na je nake haƙar ma'adanan nan rashin aikin yi ne. Me yasa gwamnati ba za ta kawo kayan haƙa na zamani ba, ta sa ribar ta kalilan a jiki, ta raba maka ta raba min, mu ci gaba da a'a haƙar ma'adanan nan, wanda idan mun haƙa koda wayannan abubuwa ne, ta sa abin da ake kira masu sa ido a wannan guraren, ga yanda za a yi a haƙa, ga yanda za a yi a yi shi, Alhaji Sadiq. Amma sun yi biris da wayannan abubuwan, sun ƙyale, sai abu ya zo ya faru kuma a zo ana cewa kaza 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 kaza.
To Allah ya sauke.
Yanzu bari ka ji akan wannan kwamitin da aka haɗa, Alhaji Sadiq, in ka ji kuɗin da za a ci sai ya kai a gina wani birnin. Ina maka fata alkhairi da fatan za ka tashi lafiya.
Kamar da Malam Ibrahim, muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmawarka, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Muna duba ko ina illar samun motsin ƙasa a wasu yankunan Abuja. Wannan shi ne batun da muke dubawa, kuma a matashiyar shirin kun ji gwamnatin tarayya ta ce tuni ta ɗauki matakan gaggawa na daƙile barazana na motsin ƙasa da aka samu a unguwannin Fafe da Katampe da Maitama da ke nan tsakiyar birnin tarayya Abuja. Rahotanni na nuna asibitin makon da ya gabata an samu motsin ƙasa a waɗannan yankuna ko unguwanni na Fafe da Katampe da Maitama da ke nan Abuja, abin da ya jawo fargaba da ruɗani a zukatan al'umma. Sai dai gwamnatin tarayya ta ce ba wani abin damuwa ba ne, a kwantar da hankali, za a ci gaba da ɗaukar matakan ko ta kwana don kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Wannan shi ne batun da muke a cikin shirin. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hello, da muke magana? Hello? To ina ganin me? Hello, kana tare da mu?
Eh, ina tare da kai, Sadiq.
To madalla, muna jin ka yanzu. Da muke magana?
Eh, Sahabi Ibrahim ne, autan zan fara daga nan gudu.
To madalla Sabi, muna jin ka.
To Haji Sadiq, wato wannan labarin ne da ka karanto. Abin ya ɗan so ban ya kuma abin ya ban mamaki. Wato motsin ƙasa da aka samu a yankin Fafe da kuma Maitama da Sadiq. Babu shakka abu ne mai matuƙar tada hankali. Kuma abin da ya sa nufi abu ya ɗan zuwa ban dariya shine da gwamnati ta ce wai za ta ɗauki duk wani mataki na hana hakan. To abin da nake ganin gwamnati za ta iya yi akan wannan matsala idan har ta faru shine binciken da za ta yi ta gano cewa shin ɗan adam ne sanadin wannan motsin ƙasar da aka samu ko a'a wata jarabawa ce daga Ubangiji. Idan har mutum ne sanadin da aka samu wannan motsin ƙasar, to lalle gwamnati za ta iya kawo kwamiti ta gano asalin abin da yasa aka samu wannan matsala kuma za ta iya maganin ta. Amma idan har wata jarabawa ce daga Ubangiji, to ina ganin babu wani abu da gwamnati za ta iya yi illa kawai dai ni da kai da mu da su mu gyara halayen mu kowa ga Allah, mu ci gaba da istighfari, mu gyara halayen mu, mu daina aikata fasadi, mu ci gaba da istighfari, muna tuba ga Ubangiji. Domin ita girgizar ƙasa da zai idan har Allah ne ya aiko ta, to wallahi ɗan adam ba iya komai. Kawai sai mu ci gaba da tuba, mu roki Allah ya yi muna magani kuma ya yi muna abubuwa, ya sassauta muna, ya yafe muna kurakuranmu da muke aikata waɗanda ba cikin waɗanda muke aikata a cikin rashin sani. Kuma muna roƙon Allah kar ya kama mu da laifuka da wasu waɗanda suke cikin mu suke aikatawa ba cikin rashin sani ɗan sadiq. Gaskiya ni iyakar gudunmawar da zan iya bayarwa kenan.
To madalla.
In har ɗan adam ne asali bisa gwamnati za ta iya, amma in dai da Allah ne gaskiya babu abin da ya rage mana sai mu ci gaba da istighfari da Fatan za mu yi jama'a lafiya.
To madalla Ibrahim, muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmawarka, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Wato ministan kimiyya da ƙirƙire-ƙirƙire da fasaha na Najeriya, Uche Nnaji, ya ce tuni gwamnatin Najeriya ta fara nazari da sa ido da kuma nazari a motsin ƙasar da aka samu a wasu yankunan birnin tarayya Abuja. Sai dai a cewar ministan, tuni gwamnatin tarayya ta ɗauki matakan ko ta kwana domin tabbatar da cewa ba a samu wata matsala ba. Ya kuma ce al'ummomin waɗannan yankunan da aka samu motsin ƙasa a asibiti makon da ya gabata na Fafe da Katampe da Maitama su kwantar da hankalinsu, don gwamnati tana ci gaba da ɗaukar matakan da suka kamata na kare haɗarin girgizar ƙasa ko motsin ƙasa, ba wai a iya Abuja ba da ma sassan Najeriya baki ɗaya. Wannan shi ne batun da muke duba. Za mu ɗauki kira biyu zuwa uku sai mu shaƙata, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum ne maka barka da yammaci.
Barka da kasancewa tare da mu.
Awo, suna na Suleiman Mai Alaihu daga manufar kasuwar tumatir, a memba ƙungiyar mutan ma'abota kafa na bare shi gaba. Ne maka barka da haka.
To madalla Malam Suleiman, muna jin ka.
Alhamdulillah, Alhaji mun ji maudu'i, kuma maudu'i mai tada hankali gaskiya, domin wani abu da muke jin sa a ƙasashen duniya can nesa kuma ce a har ma ƙasa ta motsa, a musamman nan area Abuja ma ta kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amma da Allah muna jan hankali ga masana, duk wani mataki da ya kamata wanda za a yi a ga domin a ga an daƙile wannan faruwar wannan matsala, to da Allah a yi. Kuma inda ma Allah ya taimaki 'yan Najeriya da aka ce abin a Abuja ya faru, domin inda a wasu yankuna ya faru musamman na karkara ma, to za a iya bari ma sai abin ya faru sannan a ce za a ɗauki mataki. To amma tun da dai ɓangaren Abuja ne, shugaban ƙasa na yankin, a 'yan majalisu, sanatoci ne zuwa a hujjoji, kuma na da yakini insha Allah za a ɗauki hanci da wuri, kuma dukkan wani mataki da zai kamata a kawo da wannan matsala na motsawar ƙasa zuwa girgizar ƙasa a Najeriya. To da Allah a yi shi babu sani babu sabo, tunda ɗan Najeriya an matsa masa ya gudu kansa, ya kusa halaka kansa ma saboda tsabar talauci da fatara da yunwa. To bare kuma abin da za a magance mana matsalar zaman lafiya da tafiyar ƙasa da ɗumamar yanayi da lalacewar ƙasa. A misali za a gane da yanzu a daidai da sare bishiyoyi ne, a haƙar ma'adanai ne ba bisa ƙa'ida ba a Najeriya nan, a ko da daji ne, gashi na abubuwa da iri iri ba zai misaltu ba, amma duk kuma ana ta jan hankalin cewa a magance wannan matsala, a rasa matsala a gida. To gashi kuma matsalolin fara faruwa na ɗumamar yanayi, abin da yake sa zai kasa da shauransu da kwararowar hamada, duk gashi na abubuwan duk ya bayyana a Najeriya abin da muke da ita. Allah ya magance wannan matsala, abin da ya zanto ga amana ce ga shugabanninmu, shugaban ƙasa, gwamnoninmu na jihohi, duk inda ake ganin za a yi domin a ga an magance wannan matsala, a nemi masana su fara shawara yadda za a kawo wannan ƙarshen matsala kafin ta faru. Allah ya ba mu lafiya da kuma mu ci gaba da addu'a. Allah ka nesa da wannan al'amari a ƙasar mu ta Najeriya da ba su mu baki ɗaya. Kamar na ga da ne kuma ma kasuwar tumatir, na gode.
To madalla Malam Suleiman, muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmawarka, da kuma fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Yanzu haka tare muke da Injiniya Aliyu Musa, ɗaya daga cikin baƙin namu da za mu tattauna wannan shirin tare da su. Injiniya Malam Aliyu Musa, muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Ya gajiya?
Alhamdulillah.
Ya aiki, ya niyya, ya kwana biyu?
To mun gode wa Allah.
To masha Allah.
Motsin ƙasa ko girgizar ƙasa da aka samu a yankuna uku a ranar Asabar da ta gabata, daga ranakun 13 zuwa ranakun 16 a birnin tarayya Abuja, a yankin Fafe da Katampe da Maitama, ya tada hankalin mutane. Sai dai kamar yadda muka ambata a cikin shirin nan, gwamnatin tarayya ta ce tana nazari domin ɗaukar matakan da suka kamata don kaucewa yiwuwar illar da za a iya samu na motsin ƙasar ko girgizar ƙasa da aka samu a yankunan Abuja. Na ji ana batun masu haƙan duwatsu ko masu haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba dole su dakata don gudun kada su ƙara ta'azzara wannan matsala da ake ciki. Ko akwai wani abu da kake ganin ya kamata a yi don ganin an kaucewa abin da zai iya biyowa baya na wannan motsin ƙasar da aka fara samu a tsawon kusan kwanaki 4 a nan birnin tarayya Abuja?
Eh to Malam Sadiq, kamar yadda ake tunanin za a dakatar da masu haƙan zinare da wasu abubuwa makamantan ire-iren wa'annan. Musamman a waɗansu gurare wanda za ka ga cewa ma maybe suna da alaƙa da magudanai na ruwa. To ai ina ganin idan za a dakatar, ba su kaɗai ya kamata a dakatar ba. Domin akwai wa'anda su ma suna da tasu illar Wanda kuma ni a ganina kamar sakaki ne na gwamnati, wanda kuma idan ire-iren wa'annan ɗin suna faruwa musamman haɗe da wa'ancan ɗin kuma, to abun zai ƙara tasiri wurin ganin cewa duk wani abun da ya taso komin ƙanƙantarsa, amma capacity ɗinsa yana iya yana iya motsa wani abun da kuke ganin cewa ko maybe wani turke ne ko wani abu da kuke ganin cewa a'a, ai sabida zaman shi a gurin babu wani abun da zai iya girgiza shi ko ya iya girgiza wasu wurare wanda suka shafi musamman inda al'umma suke zama.
raguwa, yana taimakawa,
Kuma ni a ganina wannan abubuwan ne ya kamata da ƙananan hukumomi da su jihohi da kuma tarayya, abin da ya kamata a sa ido a kai kenan, sabida kowace ƙasa da ta ci gaba tana ɗaukar matakai ne ta fuskar magance ire-iren wa'annan abubuwa ɗin sabida makomar ƙasar zuwa wasu shekaru da al'umma sun ƙara ƙaruwa. The more al'umma suka ƙaru, guraren zamansu zai rinƙa ƙaruwa. Sannan kan wa'annan illolin da gwamnati ta bari mutane suka ci gaba da development ɗin gurare har ya kai ga kan wa'annan ɗin, idan aka samu wani girgiza na wani abu ko motsi na wani abu, to shi wannan abubuwan da ake sawa ɗin wanda gwamnati bata sa ido a kai ba zai iya ruɓar da wurin, zai iya maida wurin ya zamanto idan kuna ganin kamar capacity ɗinsa zai iya ɗaukar abin da kuke ɗauka, amma ta ciki
ya yi rauni.
Yawwa, ya riga ya yi rauni saboda ba irin abin da yake buƙata ba ne ake saka mar a wannan guraren. So don haka dole ne gwamnati idan tana so ire-iren wannan abubuwan ta guje masa na afkuwan irin su girgizan ƙasa, su ambaliya da sauransu, dole ne gwamnati sai ta maida kanta akan wannan. Sabida yana da matuƙar illa sosai ni a ganina fiye da ainihin wa'ancan masu haƙan ma'adanai. Sabida wanda yake haƙan ma'adani, ai ma'adani dukiya ce ta gwamnati ai. Don haka duk wanda ka ga ya je yana haƙan ma'adani, ka ji gwamnati ta ce za ta hana shi, daman gwamnati ce ta bar shi yake yi ai. Gwamnati ita ce ta fi sanin kowa hanyoyin da ya kamata ta bi wurin cire irin wa'annan ma'adanan. So don haka in aka bar wasu ɗaiɗaikun mutane suna ɓata ainihin environment, kuma sannan mazauna wanda development ya kai su wurin, su kuma suna zuba ire-iren abubuwan da ya kamata, gwamnati bai kamata ta bari wa'annan abubuwan ya zamanto nan ne gurin zaman su ba.
Na duba illar samun motsin ƙasa a wasu yankunan Abuja. Wannan shi ne batun da muke dubawa, kuma kun ji mu yanzu haka tare da baƙon namu Injiniya Aliyu Musa. Za mu shaƙata, idan mun dawo zan sake komawa ga baƙon namu don mu ji wasu muhimman batutuwa, da fatan za a dakace mu. Madalla, barkanmu da dawowa daga wannan shaƙatawar. A cikin shirin Najeriya a Yau muna duba illar samun motsin ƙasa a wasu yankunan birnin tarayya Abuja. Wannan shi ne batun da muke dubawa, zan kuma sake komawa ga baƙon namu Injiniya Aliyu Musa. Injiniya, wannan matsala da aka samu a ranakun 13 zuwa ranakun 16 na watan Satumba da muke ciki a yankunan Fafe da Katampe da wasu yankuna na Maitama da ke nan tsakiyar birnin tarayya Abuja na motsin ƙasar da aka samu da ya jawo fargaba da tsoron me zai iya biyowa baya ga mazauna waɗannan yankuna. Da yake na ji ka fara faɗin akwai tsare-tsaren da ya kamata a ce ita karan kanta gwamnatin tarayya ta yi na sa ido a wuraren da ake fasa duwatsu ko ake haƙar ƙasa da makamancin shi. Wannan yanki na Fafe ko Katampe yanki ne dama da yake da duwatsu, kuma a sassa ko gefe-gefen shi akan ga yadda ake fasa duwatsuna. Wani zubin za ka ga ba ma mutane ba ne, kamfanoni ne suke aikin fasa duwatsu, wani gefe kuma ka ga ana ɗibar ƙasa. Duk da yake na ji ƙasa an ce kala-kala ce, akwai mai tauri da mai laushi da makamancin shi. Fasa duwatsu da ɗiban irin waɗannan ƙasa da ke gefe-gefen duwatsu, anya idan abin ya yi yawa kuma gwamnati ba ta sa ido ba zai jawo a riƙa samun irin motsin ƙasa ko girgizar ƙasa irin waɗannan gurare ba kuwa?
Eh, tabbas zai iya jawowa, kuma za mu ce ta wani ɓangaren ba zai iya jawowa ba. Saboda shi dutse duk lokacin da za ka fasa shi ka tabbatar da mita nawa ma yake da shi tukunna, kuma mita nawa kake buƙata ka cire.
Eh, wato Malam Aliyu Injiniya, in na fahimce ka, shi dutse kafin a fasa shi sai an gane tsawon shi ko yawan shi da girman shi tukunna?
Ƙwarai da gaske. Ba haka ake yin shi da ka ba. Dole sai an je an yi gwaje-gwajen da ya kamata, gwamnati ta yarda, akwai hukumomin da suke da hakki ta wannan ɓangaren. To dole sai sun je sun abun nan, sai dai kawai ni abin da na lura da shi, abin da yake faruwa kamar yadda na faɗa ɗazu.
Rashin mai da hankali kan ire-iren wa'annan abubuwa ɗin. Maybe yanzu ka kira kamfani ya fasa wannan dutsen, amma ai kana da level ɗin da kake so ya tsaya. Da haka ta iya yiwuwa daga wannan level ɗin in aka ƙara yin ƙasa, zai iya ba da matsala ga ainihin root na ƙasar gurin gaba ɗaya.
Za a samu matsala. Na'am.
So da haka rashin sa idon sai ya sa idan ka je wani gurin da ake tonon irin wa'annan duwatsun ko ma'adanan da sauran, za ka ga ana tafiya ƙasa fiye da level ɗin da ake buƙata. Sabida ai daman muna magana akan ta yaya za a kiyaye irin wannan abubuwan ne kamar yadda na faro magana ɗazu.
Eh. Eh.
Ka ga ya kamata mutane ma su tambaye ni mene ne nake nufi wanda shi ma zai iya ba da wata matsala.
To me kake nufi?
Daga lokacin da maybe kamfani yana fasa dutse, an ba shi level ɗin da ya kamata, shi kuma abin da yake buƙata yana buƙatar ƙarin mita 10 ƙasa.
Eh. Eh.
Ka gane?
Eh.
Maybe abin da yake cirewa a sama ko ya fi ƙarfin aikinsa na wannan lokacin, ko kuma wancan ɗin yake buƙata saboda maybe colour ɗinsa, saboda shi ma customers ɗinsa.
Eh.
Wanda ya kamata iya inda aka ba shi ɗin nan ya kamata shi ya tsaya, inda ana lura da wannan abubuwan. To zai wuce wannan. Daga lokacin da gwamnati ko hukumar da take da alaƙa da wannan abun ta gano cewar ya yi wani ɓoyayyen abu, ba za ta yi bincike ta yaya abin ya faru ba. Maybe sai a dakatar da shi. Daga lokacin da aka dakatar da shi, ka ga wannan gurin dole ya yi weak akan abin da ake buƙata. To sannan daga ƙarshe al'ummar da suke bin wannan abun da yaɗuwarsu ba su da gurin da za su zuba shara, ba su da gurin da ainihin ba su da kyakkyawan hanyoyin ruwa da sauransu. Dole ire-iren wa'annan ɗin idan sun kusa da jama'a, nan ne ake ɗaukan kuma shara ake zuwa ake zubawa. Wanda ya kamata gwamnati ta sa ido cewa bai kamata a sa shara a wannan gurin ba. Sabida maybe ruwa zai iya taruwa kamar adadin yawan wasu litoci. Idan ana sa wannan sharar, wani irin chemical ne a cikin wannan sharar? Ta iya yiwuwa wannan chemical ɗin ya yi exposing ɗin wannan abin da aka bari a wancan depth ɗin da aka wuce na ƙa'ida.
Eh. Eh.
Ka gane?
Na'am.
So da haka daga lokacin da aka samu yawaitar ruwa a wani guri, idan ya tashi zuwa zai tattaro ire-iren wa'annan abubuwan da mutane suke zubawa a kan hanyoyin ruwa ne, zai zo ya toshe ainihin inda ya kamata ruwan ya bi.
Eh.
So daga ƙarshe ruwan zai rinƙa ƙaruwa, zai rinƙa ƙaruwa har ya kai yana ɗaukan abin da yake saman wannan abin da ya tare shi. To me kake tsammani idan ya zamanto ruwan kamar irin wanda ake tunani yana zuwa ko ya zo, wanda ya faru a wasu jihohi a arewacin Najeriya, wanda har ake tunanin abin zai iya shafar kudanci? Allah ya kiyaye, idan misali irin wannan ya zo, in ya samu irin wa'annan abubuwan, daman ƙasar ta riga ta yi weak, an riga an sa mata abin da bai kamata a sa mata ba.
Eh.
Za ka samu ma wasu gidaje da yawa da an gina su ne akan hanyoyin ruwa ne, wasu kuma an gina su ne akan gurin da da maybe dutse aka cire, amma an yi filling ɗinsa da bola.
Eh.
Ka gane?
An zo an sa abu mai nauyi kuma a saman bola.
Yawwa, daga ƙarshe za a zo kuma ka ga ya zama gida.
Eh.
At the end inda za ka je ka bincike za ka samu, tunda talaka ina yake da kuɗin da zai yashe wannan bolan?
Eh.
Da haka shi gani yake ma gurin ya cika, an mai ciko.
An mai ciko.
To da haka duk wani abin da ya biyo wannan gurin wanda ya zamanto cewa ƙarfinsa ya fi ƙarfin capacity ɗin abin da yake ƙasan abin da yake sama, dole zai tafi da shi.
Eh. Na'am.
Dole zai tafi da shi.
Eh.
So da haka abin da ya shafi duwatsu kuma da ɗiban ƙasa, wannan duka wani abu ne wanda ya shafi hukumar da take da alhaki akan wannan. Akwai guraren da ya kamata ta bari a ɗebi ƙasa zuwa level kaza, maybe tana buƙatar sa ko ba ta buƙatar sa. In muna wucewa a nan Wuye muna ganin akwai tudu, maybe ma za mu rinƙa ganin kamar bai da wani amfani.
Bai da wani amfani. Eh.
Amma yau idan ka je za ka samu ai an yanka shi, amma kuma yanda aka yanka shi ɗin ai bai wuce ƙa'idar da gwamnati take so a yi amfani da shi a wannan wurin ba. To akwai gurare ire-iren wa'annan wanda makusanta ne da guraren erosion na ruwa, wanda idan ya zamanto cewa an ɗauki irin wannan ƙasar, kamar aka ɗauki depth na tudun wannan da aka ɗauka, almost akwai gurin da ya kai 10 meters. Sai aka ɗauke shi a wani gurin da kuma shi daman wannan gurin ma filling ɗin shi maybe ake buƙata a yi. Ta iya yiwuwa ya zama kan hanya ne ko ya zama kan abin, amma yana da alaƙa da wani abu wanda ya shafi ruwa. Daga ƙarshe in ma ruwa bai zo ya taɓa shi ba, za ka samu mutane za su mai da shi gurin da za su zubar da shararsu da sauransu, wanda ya kamata ƙananan hukumomi su yi amfani da mutanensu gurin gyara environment ɗin da suke zaune tukunna.
Eh.
Saboda duk wani abin da zai taso daga daji ya shigo cikin gari, idan ba shi da hanya zai haɗa da abin da kuke da shi ne ya tafi da shi.
Na'am.
Amma idan ya samu ingantacciyar hanya, to za ka ga cewar ko da zai yi ɓarna ba irin yanda ake tunani ba.
Motsin ƙasa da aka samu a yankunan Fafe da Katampe da wasu yankunan Maitama da ke nan tsakiyar Abuja ya faru ne tsakanin ranakun 13 zuwa ranakun 16 na watan Satumba da muke ciki. Na ga wani rubutu da bincike na tabbatar da cewa akwai yiwuwar a ci gaba da samun wannan motsin ƙasa a waɗannan yankuna. Sai dai hukumar ba da agajin gaggawa ta birnin tarayya Abuja ta ce tana shawartar al'ummomin da ke waɗannan yankuna da su riƙa yin hattara, su riƙa taka tsantsan, su riƙa fita daga gidajensu, kuma a riƙa kaucewa zama ƙarƙashin pole-pole na wuta don gudun kada ƙasar ta girgiza ko ta motsa ba a sani ba, a samu asarar rayuka ko ɓarnata dukiyar al'umma. Ko da ya kamata mutane su kalli wannan shawara da ita hukumar ta bayar?
Ita hukumar ba irin wannan shawarar ya kamata su ɗauka ba, Malam Sadiq. Mataki ya kamata ta ɗauka. Tunda ai a ƙasashen da aka ci gaba, idan aka fuskanci irin wannan matsalar, hukumar da take da ruwa da tsaki a wannan gurin tana ɗaukar matakin da ya kamata ne na gujewa abin da suke tunanin zai faru. Ka gane? Saboda su mutanen da suke zaune a wa'annan yankunan, idan ka je inda kana shiga cikin yankunan za ka ga yawan mutanen da suke gurin. Ba maganan a zo a ba su shawara akan su kula da wani abu ko kar su yi kaza ba ne. Mataki ya kamata gwamnati ta ɗauka idan aka ga cewar wannan gurin lallai akwai wata babbar matsala da take tunkarowa. To hukuma da take da alhaki akan wannan abun sai ta, maybe ba ita ce za ta yi ba, to sai ta kai al'amarin ga gwamnati, tunda daman gwamnati duka ake wa aiki. Da haka hukumar sai ta yi amfani da wannan dama a ɗauki matakin da ya dace. To yanzu ba a buƙatar kaza a kaza, ga kuma yanda ake buƙata. Saboda idan abin zai faru, ai ba zai ba mu hukumar shawara ba. Sannan kuma ba zai zo ya shawarci mutanen da suke environment ɗin ba. Kawai faruwa zai yi. So da haka idan akwai wani hasashe da ake ganin cewar wannan wani al'amari ne da zai faru, maybe zai hallakar da al'umma, ƙasa, maybe har da ma ya shafi wasu abubuwa wanda ya shafi na ita gwamnati. Kaga kenan to ya kamata tunda har an gano haka sai a tari abin. A ɗauki matakin gaggawa wanda ya kamata, wanda shi ne kawai ya kamata. Ba maganan duban abin da halin da mutane za su shiga a lokacin da za a ɗauki wannan mataki. A'a, gaban za a duba. Menene zai amfanar da su matakin da za a ɗauka, meye amfaninsa gare su? Sannan kuma wace mafita ko achieving gwamnati za ta yi akan wannan gurin da take da irin wannan hasashen. Abin Allah ya kiyaye, idan ya zo ya faru misali, gwamnati ba ta ɗauki ko wani mataki a kai ba. Ka ga in an tashi magana ai ba za a ce mutanen gurin gwamnati ta ba su shawara su tafi ko kuma su yi taka tsantsan ba. Dole ne za a ɗora abin alhakin akan gwamnati ne, saboda gwamnati ne ya kamata ta ɗauki mataki, saboda ita ce ta gano ga wata matsala tana so ta mamaye wannan gurin. Da haka duk matakin da ya kamata ta ɗauka gwamnati ta ɗauke shi na gaggawa, saboda kar ya faru ya tafi da rayukan mutane, ba a san yanda al'amarin zai zama ba. Ma fata kuma muna fatan Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya sa hasashen da ake yi ɗin ya zama mafarki ne.
To amin summa amin. Daga ƙarshe na ji wasu 'yan ƙasa suna cewa iya waɗannan yankuna uku da aka samu motsin ƙasa a nan Abuja, kamata ya yi gwamnatin tarayya ta kafa na'urori ko tashoshi ko cibiyoyin sa ido akan wannan matsala ta motsi ko girgizar ƙasa a dukkanin sauran yankunan birnin tarayya Abuja, irin su Area 1, su Galadima da makamancinsu, ba wai kawai hankalin gwamnati ya taƙaitu akan iya waɗannan gurare da aka samu wannan motsin ƙasa ba. Akwai buƙatar har wuraren da abin da bai faru ba su ma a faɗaɗa a sa ido a riƙa bincike da nazari na koda ta kwana don gudun kada wani abu ya zo ya faru su ma a waɗannan yankuna.
Ai Malam Sadiq, idan ka duba ta wannan ɓangaren, ai har ministry yake da shi. Yana da ma minista. Ka gane? So don haka ƙarƙashin wannan ofis ɗin ne za su ɗauki matakin da ya kamata su ɗauka in ma na binciken ne. Kuma shi bincike ai dama idan ka je ka samu wata matsala guda ɗaya wanda kake tunanin cewa za ta iya zama 10. To ai a nan ne ya kamata ka tsaurara bincike ai. Amma kuma kana cikin yin binciken kuma kana ɗaukar matakin da ya dace. Saboda kar ka zo maybe kana cikin binciken baka gama ba, abin ya zo ya faru. Kamar yadda na faɗa ɗazu, idan zai faru ba zai shawarci al'ummar da suke gurin ba, kuma ba zai shawarci wannan ministry ɗin ba.
gwamnati ba,
Kawai zai faru ne. Ka gane? Ta iya yiwuwa maybe matakin da za a ɗauka zai iya zama daidai da koda idan ya faru, sai dai ya zama kawai mutanen da suka san da suna gurin su rinƙa tunanin cewa da suna nan, da Kaza ya faru da su. A taƙaice kenan ya kamata ya zama labari a gurin al'ummar ƙasar ma gaba ɗaya. Saboda duk wani binciken da za a yi dole sai an haɗa da matakin.
Masu kallon da saurare, saboda lokaci nan za mu aje aya a cikin shirin na Najeriya a yau da muka duba ko ina illar samun motsin ƙasa a wasu yankunan Abuja. Batun kenan da muka duba, kuma kun ji mu da kallon mu tare da bakon namu, Injiniya Aliyu Musa. Injiniya, muna godiya ƙwarai da lokacin ka da kasancewa tare da mu.
Na gode da kyau.
Bakon namu da hukumar Vision FM da Farin Wata TV da ke ɗaukar ɗawainiyar kawo muku shirin, da ni da na shirya na gabatar, Sadiq Nuhu, muke muku fatan alkhairi, sai kuma mako na gaba idan Allah ya kai mu, da fatan za a kasance lafiya.